Haka barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, ni mai gabatar muku da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. A wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara 2025, ga mu tare da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, Dogo ba sa'an yaro ba. A wannan gari na Maraban Nyanya, jihar Nasarawa, inda ya shigo domin ajan wato babban yaronsa shine Dogon Dogon Mai Takwasara, inda ga Alhassan za su fafata dambe da shi a wannan gidan dambe a gobe Asabar, a gobe Ladi kenan, wanda ya daidai 12 ga watan na ɗaya shekara 2025. Dogo, masu kallo suna sauraron ka, ka gaishe su su tabbatar ka shigo Maraba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan kallo masoyan mu gaba ɗaya da na garin Abuja da na dai kowace ƙasa ce, in dai supporter ne na dambe, Jamus ko kudu ko Gurmaɗa, to ina miƙa dubun gaisuwa. Mai magana shine Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga ko kace zamani. To ina miƙa dubun gaisuwa ga wani Allah ya kawo ni a Maraban Nyanya, gidan dambe Idris Mambarewa Nasarawa ko. To Allah ya kawo mu gobe za a wa Dogon Dogo ajo, kuma Allah ya kawo mu lafiya, kuma akwai baki zuwa a hanya fa, ko ƴan dambe zuwa, saboda ƴan kallo muna sanarwa ne.
Dogo, ka shigo da shirin tarbar yaƙin nan.
Haba, kai kuma ai sana'a ta ce.
Dogo, akwai Alhassan wanda ya buga mana ƙirji ya ce BT a kanka.
Haba, to kai to kai kuma dan dambe, an ce ma dan dambe ne wannan, ai kami ya buge ni sai na buge shi, ko waye ne shi.
Kuma gashi
Shi Alasan da yake cewa buge ni, ai ni na fara buge shi kami ya buge ni. Kai ka sani kuma ko yanzu ka ɗauko za ka gan shi.
Amma shi yanzu ya buga mana ƙirji ya ce BT a kanka, ka zo da niyyar goge zero.
Kai, Sai ka ji, sai ka ji, kana ji ko?
Da ka tola. Ina jin ka.
Ni fa ga sana'a na ɗauke ta iya sana'a a nemi abinci in ba rauni ba.
Amma tola, da ka ta in sauka, da ka ta in sauka kafin kai ka zan baka dama.
Ta.
Yanzu shi ya ce bici akan ka.
Na ɗauka.
Ka yarda bici akan ka?
Na ɗauka mana sosai ma.
Da zero ne ko kuma da ɗaya ne?
To kuma duk da ka faɗa in a bata a zero ma.
A zero ne?
Amma dai ai ka san na fara buge shi kamin ya buge ni ko.
To yanzu ka shirin goge ɗaya da biyu, mu je a ɗaya da biyu.
Haba. Eh, ni fa wannan kisan da ya min ko akai na bai ka ba, na san dai in dai kere na yau zabo na yau.
Za a haɗu.
In dai kere na yau zabo na, ai ni dan dambe in ka shekara 10 in dai kana tubewa ba ruwa na ji kai shanin ka. Amma akwai rana dubu ta barawo fa, rana ɗaya ta mai kaya.
Ɗaya ta ƙware.
Kuma dan dambe in ka buge ni to waye ne yanzu inda ni na buge Alasani, na buge dan dambe ake cewa ko waye?
A za a ce ka buge Alhassan ma.
Shi awwa halan ga dambe.
Dan dambe mana.
A.
A ba dan dambe ba ne.
Alasa ai bai fita ba sai da ya fara buge ni. In kuma akwai wani babban dan damben da ya fara bugewa ya fita a duniya, kawo mashi.
A gaskiya kai ne.
To kuma ina gaya ma ne ai.
Yasa wai ake cewa wai ku manyan yan dambe tsoron faɗuwa kuke. Dali ka tambaye ni, ai ka kalle ni Dogo, salle ni tukunna, saurare ni kai in faɗa, in na faɗa ka saurare ka sauka.
Ina sauraren ka.
Zan baka dama sai ka magana.
Ina sauraren ka.
An ce wai ku tsoron ku manyan yan dambe tsoron faɗuwa kuke.
A'a.
Wai yanzu kai Dogo, a yanda kai suna a dambe. Yanzu da Alhassan ya buge ka, ai suna yayi.
To kuma
Ko? To ka gani in haka ne yasa mutane suke cewa in dambe su suna jin tsoron faɗuwa, saboda in har ka buge su, su ba su suna ba, kai suna kai da ka buge su. Yasa ba sa son tsoron, ba sa son yin dambe da dan damban da bai kai su ba. Haka ne ko ba gaskiya ba ne?
To kuma ai kai kuma in ka duba ai haka muka fito mu ma ai ko da muka fito a dambe akwai wanda a gaban mu ma kokartawa muka yi muka cimma na gaban muka buge su muka yi suna. To kuma don yaro ya buge ni ai ba matsala ba ne.
Da mun ka sha gaya mun.
Ko ba haka ba ne? Ni na sha gaya ma kuma kafin mu haɗe duk wani ɗan jarida da mun kaɗe na ce ma in dai sana'a ta ce. In dai sana'a ta ce, in dai kaga ina buge manya ko ina buge sa'anni na, to da lokaci yayi na baya na shi za su fara buge ni. Ba ai haka ba?
Haka ne.
Ban sha maimaitawa ba. To shi lokaci lokaci ne, amma ai yana tubewa ai.
Dogo.
Ina kai ka.
Ina jin ka.
Yana dai tubewa ai, yana dambe ina yi. Mun bai bari ba, ban bari ba.
Gaskiya ne.
To kuma ni dan dambe Eh, to na kusa da taya, amma kuma ai ban sa rana ba.
A wanda an cika kusa da taya.
Abun da Allah dai sanin gaibu sai Allah ai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, Dogo.
Amma akwai wani abu. Ko ba haka ba ne?
Ni dai yanda na fahimce ka ne Dogo, duk waɗanda suka buge ka kafin ka ta zo kake sai ka buge su.
Shi yaron, A'a, abun na Allah ne.
Ni abun da na fahimce ka kenan.
Abun na Allah ne. Ni dai abun da dai an gare na shine kuma ba wanda zai iya gaya ma dan jarida ko wani ƙungiya.
So kake ka koma gida da cewa ba wani akan ka.
Kai wallahi Allah abun da an gare na ko supporter da nake so a rayuwata ba wanda na taɓa nuna ma abun da an gare na in dai ga dambe ne. In dai ga dambe ne dan dambe ya buge ni, sai dai kawai in ka buge ni eh je kai sha'anin ka, in dai kai baya na haki kai suna je ka ci kuɗi.
Kare kuwa.
Ni kuma in ci ya gwargwado.
Kai ma ka samu abinci ba.
Aha. Ni fa abinci zan nema in sau dubu na buge Alasan ban buge kowa ba.
Gaskiya ne.
Mai gidansa babu yan sanda ma ga dambe yaro na ne.
Haka
Ko da yake Gurma da shi babu yan sanda dan ƙarami ne, yaron ka masu doguwa ne. Yana dan ƙarami a Gurma da, ko ba haka ba ne? Problem aka samu ya koma Jamus.
To shi Alhassan ai jika ne ma.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To kuma in dai kana yi aha
Daman an ce ita harkar, wai daman an ce ita harkar dambe, wai idan ka ga yaro a ƙasa kana girmama shi, wai wani ɗan dambe ya ce mana shi bai cika san irin wannan girmama ba, saboda yaron nan da yake girmama ka, ƙarfin sa na kawowa, kai ne target ɗinsa na farko.
Eh, to ai dan akuya ne.
Ita dan mace akwai
Ai duk ɗan damben da kaga kana kiwo yana ƙarami, ko ya fita group ɗin da hake, ko kuma a'a yana da wani group amma dai Allah ya haɗa jininka da shi, ƙarfin shi ya kawo ya kama ka, to ɗan zina ne.
Eh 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 Amma
Kowaye ne inda ɗan dambe ne, yaron ɗan dambe ne gidanka ya kiyace ka. Ai akwai wanda yake ba group ɗaya ba ne, amma jininka ya haɗu da yaron.
eh
Kana iya yi ma yaron baka yi ma na group ɗinka ba.
Gaskiya ne, saboda soyayya.
Ko ba haka ba ne? Yawwa. To amma in kaga ya tashi ya ma rashin kunya, to ɗan akuya ne.
Gaskiya ne. To amma yanzu dogo, kai ma kana da wani ra'ayin cewa yaro in kare ne shi, da yawa 'yan damba in kare ne mutum idan ya taso ƙarfinsa ya kawo, yana maka ladabi ne a yayin da ƙarfinsa bai kawo ba.
Ko ba haka ba ne?
Ƙarfinsa in ya kawo, kai ne target ɗinsa na farko. Kai ma kana da wannan tunanin?
A to ni gaskiya ban taɓa cin yaron ɗan dambe ba in dai kiwon sai ƙarfin sai kawo ya latsa ne, ban taɓa yin shi ba. Sannan kuma ni gaskiya ba wai yaban kai ba, kuma ina yaban kai na, ko ba haka ba ne? Ni dai a rayuwata ina ganin yaran yan dambe da dama, Jamus, Kudawa, Gurma, da tsakanina da Allah ni dai ina da mutunci da yaran yan dambe. Amma fa a hakan yaro fa da ka latsa fa ba fa sai an kai 10 ba, kana sayan 5 na sayar. Ni fa bana bari a kai ha ba, ai ba za ka kai 10 ba.
Ba sai an kai 10 ba?
Ai da ka ce 5 an sayar. Wallahi ba za ka kai 10 ba. Amma in dai ka riƙe mutuncin ka, zan iya riƙe mutunci na mu tafi a hakan.
Dogo, dogo, kana garin Maraba yanzu nan jihar Nasarawa.
Ko ba haka ba ne?
Kamar yadda na gaya maka, akwai dambanka da Alhassan wanda za ku fafata gobe. Sannan akwai 'yan dambe suna nan zube za su zo, irin su Ɗan Ali, irin su Sakwara, irin su wanda ya ce zai tare ka a hanyar Katsina a ƙofar Welcome to Katsina, irin su wannan yaron na Jamus ɗin nan, su Autan Balangada da sauransu. Da akwai manya-manyan 'yan dambe wanda ake sa tsammanin za su zo wannan, saboda akwai dakon ajan shi Alhassan ɗin ranar Ladi mai zuwa.
Eh, eh.
Dogo, banda ni da yaranka mun haɗa dambe tun kafin ka zo, da mun kai mun tura ka yamma, mun ce kai Alhassan zai masga da yamma.
A ina ai da aka ji.
Da safe garkuwa a sauraron mana dogo, da safe garkuwa zai masga, da yamma kuma kai zai masga. Ya ce da mu shi ciyaye musu ya zaɓa, tun daga ka ga garkuwa zai mazge garkuwa da safe, ya mazge ka da yamma. Ko kai ka fi son ya mazge ka da safe?
Ta, ka dai gama maganar ka?
Na gama.
To ai in dai harkar dambe ce kai ka sani, ai ni kaɗai ga ya ce.
Eh eh, gaskiya ne.
In dai harkar dambe ce aka ai tsintsa ma dambe an ga ce ma dambe, ai ka san ni ga ya ce, kai ka sani tun a doka, tun Kano.
Za ka yi da samun kai da yamma? Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
A ni shaida ne, ni shaida ne.
Ni kaɗai ga ya ne in dai harkar dambe ne. Sannan ni in dai harkar dambe ne a yau, yau wace rana muke?
Yau muna Asabar, gobe ne ladin ai.
Ahan, yau to yau sai mu fara damben kasuwa da Alasan a sanna shigo.
A banda na kuɗi.
Tsaya mana, tsaya mana, a to kai kuma ba nema ba ne.
A dogo, dogo, ai ba faɗa ba ne ai.
Yanzu tsaya mana. Ba dambe, ai dambe ba faɗa ba ne, nema ne.
Eh, amma bai kama da faɗa ne.
Amma kuma da aka ji, ai akwai waɗanda za ka yi dambe kana samun abinci ko da to kuma in dai damben ku na shawa, ai ko an samu kuɗi gidan ba zai ba.
To yanzu kai dogo, idan Alhassan ya ji kai ca yanzu ku fara da yamma, ai sai ka tsorata shi kuma.
Tsaya mana in tambaye ka, tsaya mana. To shikenan, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu gobe.
Sai da yamman ma sai goma ya ce ba zai ba.
Allah ya kai mu gobe mu yi da safe. Allah ya kai mu da safe. Mu yi da safe, mu yi da yamma.
A yanzu shi da garkuwa zai fara da safe.
In ma garkuwa bai zo ba, ni ma na ɗau nauyin garkuwa dan me yamma.
Za ka yi da samun kai da yamma.
Eh, zan yi da safe, zan yi da yamma.
To dogo, mun haɗa damba da
Kuma fa ba wai don ya buge ni ba, a'a kawai ya tsaya mu nemi abinci kuma mu biya saboda ranar mu ne, shi ma nashi na zuwa.
tunda gida ne wanda ana samun arziki.
Aha, ba wani abu ne.
Gaskiya ne. Kuma da yiwuwar kila tunda ka zo kila ma ka tsaya har ajansa.
To lalle dai kan.
Dogo, mun haɗa dambe. Yanzu kai zan baka zaɓi. Wannan shine babban yaron ka, dogon dogo. Yana daga cikin, ko ba shine babban yaron ka ba, yana daga cikin yaran da kake ji da su. Domin ya share maka hawaye. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai wani dambe ka fi sha'awa a haɗa banda dambanka? Wani dambe ka fi sha'awa? Saboda duk ajo ana son a yi dambe wanda zai burge 'yan kallo, 'yan kallo su shigo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani dambe ka fi sha'awa a haɗa a wannan gidan damben? Bari in baka misali. Akwai garkuwar kuma yana zuwa ko? Akwai wannan, akwai autan makaɗa yana nan zuwa. Ga babban yaron ka zo da shi ɗin wani yaron ka zo da shi, shagon alkawoje ne ko?
Aljanin kawoje.
Aljanin kawoje, gashi ka zo da shi. Kudu akwai 'yan dambe wanda su ma ana sa tsammanin suna hanyar su ɗan yalan su da sauransu da sauransu. Jamus akwai ɗan Ali, akwai Alhassan, akwai autan Balangada, akwai 'yan dambe wanda su ma ɓangaren Jamus wanda ake sa ran za su zo. Wanda dambe kake tunanin kai a matsayinka na masanin dambe kake ganin za a haɗa 'yan kallo wanda zai burge su?
Kaman babu iri na ciki?
A banda kai kana da dambe ai.
Eh, to tambayar da nake yi kenan ai.
Eh, banda kai damu, banda kai ai, kai kana yanzu kai ka riga ka sayar, kai ka sayar.
Aha. Eh, to kuma in akwai yan damben Ai akwai yan dambe, in dai dambe yaran matasa ne, ai fitattu ne wanda ake so, ko ba haka ba ne?
Kai ka siyar. Eh. Eh.
Kaga na farko tsakanin Garkuwar Kurma da Dan Magi, a duniyar dambe ana son su yi dambe.
Eh.
Ko ba haka ba ne?
Haka kuma yan magen zai zo.
Kuma Dan Magi zai zo, ko ba haka ba ne?
Zai zo, gaskiya ne.
Kaga a duniyar dambe wannan dan dabar tulan da wannan Garkuwar bata je ba shaƙe na wanda ya koma kudu, kaga damben suna da shawa.
Wanda ya koma Eh.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Shi ma ya dace a ce an haɗa shi.
Akwai yaron da ya taso yanzu a Jamus, shine Autan Auta. Wanda ke yanzu yaron saboda zafin sa ma sai ya kwana 5 6 bai damba ba.
To sabida me?
Ba a bashi dambe. Sa'annin sa'annin sa kwata ba sa bashi dambe.
Nema yake yi? A to ba kwalitin ba ne.
Sa'annin sa ba sa bashi dambe.
A ba kwalitin ba ne wanda an namu da gaskiya ba kwalitin ba ne.
To ina jin ina jin to ayan sa'annin da yake dambar su
Kawai dai sunan dai kawai dai sun zo ga dambe ne. Ai babu yadda za a yi kana dan dambe.
Yanzu sun an sa musu dambe, an sa musu damben kuɗi da shi da Eh.
Tsaya mana in tambaye ka, tsaya mana in tambaye ka, tsaya in tambaye ka. Shi yanzu a misali nike ma, ka san dai ni dan dambe nake cikakke.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai wani dan dambe To yanzu akwai wani dan dambe da zai razana ni?
Duniya ma ta shaida. Babu shi.
To in ka sa abu garan ka, in dai ka mai da sana'a ka a zuciyarka, zuciya ɗaya ce dama, ko walau ka samu walau ka faɗi shine dama, ko riba ko samu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ni wagga sana'a abin da na ɗauke ta kawai mu buga mu samu. Ni kuma matsala ta ga dan dambe, mu yi dambe kai kariya ko targaɗe, ya zaman to gobe ina neman mu yi da kai babu.
Wanda ba za ka dawo ba. Gaskiya ne kuma.
To ni shine ba na so.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma fa ba za a faɗa ba sai dai ranar da an shigo hannu, ko ba haka ba ne?
A'a, da Allah ga ga duniya ta ji mana.
A ba zan faɗa ba sai dai ranar da Allah ya kawo lokacin. Eh, Allah zai ba mu sa'a.
Wai da wai wani waƙi ya ce wai dogon ke ne, wato lage-lage mai rama keta.
Sai dai Allah ya ba mu sa'a dai.
Dogo.
Ni Allah sallah ya ba magana.
Shi wannan yaron Autan Auta an haɗa shi dambe da garkuwan wannan Bagobirin Gurmaɗa. Wani yaro nan mai Yanzu za su yi dambe na naira 50,000 da shi da Autan Auta.
Eh, bagobiri namu.
Shi ma ya kake kallon dambe, tunda tana san ila ba san yaron ba?
Eh, to a na san auta wata mana, auta wata na dan mun wannan yaron A kowa gaskiya yaron yana da kyau, amma kuma ka san shi dan gaba da baya ne, kamar yadda kai fira yanzu ai Alasar ya buge ni, ko ba haka ba ne?
Yawa, shi ya kake kallon damben?
Kuma ai kamin ya buge ni a duniya, in ma zaka ga faɗuwa ta sai ka fara ganin faɗuwa Alasar.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba ne? Kamin ka ga faɗuwa ta ni da Alasar sai ka fara ganin faduwar sa.
Wannan haka
Ko ba haka ba ne? To amma da yake shi dan dan akuya ne, zaka iya ganin mutum gara ne ya je ya ɗauke guni. Kano an yi ɗaya, an yi biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, ni na gani.
Dan gidan Alhaji sai da ya samu layi. Ko da na buge shi duniya waye ne shi? ₦5 ba zai haɗa a gidan dambe ba, ₦5 ga ta nan.
Wallahi
To wa ke bashi? Bai san kowa ba. Ko da na buge shi wai sai gashi ya samu a layi. To amma kuma daga baya fa da muka sawo shi layi aka gani yanzu ya koma gida fa, an ce wai ko menene yake yi?
Noma yake ko?
A'a, ba noma ba, ina irin tirelolin nan masu zuwa kudu, ka san ana zuwa irin kara suna ɗaukan shanu suna torawa, an ce min aikin da yake yi kenan, irin suna ɗaukan shanu suna ɗorawa a tirela, ko ƙarya ne ko gaskiya?
Dan ban gida ta gagare shi yanzu.
A to ban sani ba wallahi, sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Amma mu mun yi da son yan dambe mu su dinka towa in dai lafiya lau ne.
Dambe Dogo.
Aha.
Na samu wannan dama zan maka wata tambaya guda ɗaya wanda masu kallo ne suke bibiyan mu, su suka ce da Allah in zan yi program da irin ku in dinga tambayan ku domin abin nan ya shiga duniya a ji. A dambe akwai rataya, ana rataya yanzu.
Kamar na Ali Kanin Bello kenan.
Yawwa.
Wannan dan kokowa ne kawai akwai a maida shi Niger.
Yawwa. Sannan kuma akwai kafa. Kai wanne ne ka fi so a ce ƙungiyar damba, dokar damba ta cire, a ce ba a yinsa a dambe, tunda an ce damba dan hannu ne ko? Menene kake so a ce an cire shi da kafa da wannan rataya din? Wanne ne kake so kaga an cire shi?
To ai kai Kai dan jarida baka san abu ba. To ai ni wa'annan abubuwan da ka sa gaba ɗaya ni ban ga mai bani wahala ba.
Ba wai kai ba, Dogo.
Ko ba haka ba ne?
Ai ba kai, ai kai taka, ai kai ai yanzu ko yanzu ka bar damba yanzu, ko yanzu a ce yanzu ka bar damba, Dogo, ai ka gama cin arzikin damba kai.
Gaskiya ni na gama gaskiya.
Na bayan ka ake magana.
Gaskiya ne.
Ko yanzu ka bar dambe, sai dai kai wani fatan ka na bayan ka fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
A shawara me kake so kaga an bari harkar da wanda kake ganin illa ne
To ai yanzu baka san wani abu ba.
Da kafa da kuma wannan rataya.
Yanzu baka san wani abu ba. Yanzu kamar irin dambe Ali Kanin Bello gashi na. A duniya ta Allah babu yadda za a iya jefa jefa da kai hakan nan. Dole sai ya riƙe ka. To duk ƙungiya tace za ta kashe riƙewa haka, za ta kashe ratayawa. Kaga an kashe dambe Ali Kanin Bello. Ba zai taɓa yin dambe ba. To saboda ai bai iya kaɗa kaɗa ba. Magana gaskiya an ce a faɗa ko ba haka ba ne?
Bai iya jefa jefa ba.
Yawwa, bai iya kaɗa in kaɗa ya kaɗa ba, ko ba haka ba ne? To amma kuma ita kafa ba wai kowa ne ya iya ta ba ai. Ko ba haka ba ne?
Ba kowa yake yi ba.
Ba kowa yake yi ba, saboda kafa ita ɗaya ɗaya ne, ba kowa ba ne yake yi.
Ba ana ganin tana da illa.
Aha, to illa ga wayanda ke tsoronta ba. Ni dan dambe dai kana kafa To ai ba tsayi ba ne, ai ba tsayi ke kare ka ga dambe ba.
Ai kai dogo kana tsaye kafin kafa
In tsayi ke kare ka, ai yaro gajere ba zai iya buge ni ba. Ko ba haka ba ne? Saboda shi sa in yazo yazo ne baka da dibara. Amma shi kafa in dai kana yin ta, ni in dai kai min ɗaya ban san da ita ba, to fa duk ka zo na biyu ko ka faɗi ko yaya, wallahi sai an yi ɗaya.
Gaskiya ne.
Da ka ƙara yi min, wallahi sai dai ka ji kanka ba daidai ba, sai dai ka ji dan kurkutun labaran na buga Kelen, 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 kelen.
Sama sama.
Alquran.
Dogo.
Yawa.
Eh, yanzu kai a ra'ayinka cewa da kafa da rataya duk abin su.
Ai duk a basu.
Domin wasu ci abinci.
Ni in ma akwai sababbin waɗanda aka ɗauko a ire-iren su masu kafan masu rataya, duk a kawo man su irin nan group ɗin 10, nan group ɗin 10, sai a ajiye musu hage da za mu yi. Daga masu kafa zan fara gane, za ka gane cewa eh lalle in dai kana kafa muna dambe da kai, za ka gane baka da wayo. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To amma kuma akwai waɗanda suke kuma ba sa jin daɗin ratayan, kuma waɗansu ba sa jin daɗin wannan kafar da ake yi, ko ba haka ba ne? To kuma dole ne, saboda kowa da inda Allah zai buɗa mai hanya. Wani in bai haka ba, ba zai iya yi ba.
Na yi fira da Manu. Manu ya ce min wai ba dan rataya ba, da yanzu ya fara kama Alƙanin Bello. Haka Manu ya ce.
To ai kuma yara da dama wannan ma magana yayi, ai da dama yaran mu yanzu masu son latsa Alƙanin Bello, ba banza zaka bar ba don Allah zaka bar Alƙanin Bello ba.
Saboda wannan rataya.
Ko babu rataya, ƙarfi ne na ke sa ka rabu da shi.
Ga ƙarfi gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma ga ƙarfi ga rataya, sai yayi kalam in ba ire-iren mu ba mu shiga Alƙanin Bello ya kwashe lafiya.
Gaskiya ne wallahi.
Ko ba haka ba ne? Yawwa.
Tola, abu na ƙarshe, lokaci na hararan mu. Me zaka kulle mun da shi? Ga ka dai a jihar Nasarawa, kuma ka zo ajin yaranka a gidan damben Idris Ɓanɓara, za a yi shi gobe. Kuma kamar yadda nace maka kana dambe da Alhassan gobe, duk ɗan kallo ya shirin zuwa.
Damben safe da yamma ba?
Damben safe da yamma.
Yawwa.
In ka yi da yamma, in ya buge ka da yamma, ka ɗauki fansa da Sai an sake.
Ai ko da kisa ko ba kisa, kawai da ne za mu yi. In dai ya yarda ba, ko da kisa ko ba kisa, ni hakan take. Ni fa sana'a ce na ɗauke shi.
Dogo,
Kuma ina baƙin ciki na dina shi wani ya samu matsala.
Dogo, me zaka kulle mun da shi?
To ba abin da nake cewa illa masoyan mu gaba ɗaya, da mata da maza, da na nesa da na kusa, da babba da yaro, muna fatan alkhairi kaman gobe da za a yi wannan wasa gagarumin ajin dogon dogon Mai Takwasara. To yadda kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mu da muka zo wannan taro, mu ma abokansa da ƴan uwansa da sauran dai masu gidajensa, to yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Shi da aka samu wannan bikin, Allah ya kawo iya nashi rabo ya ci, Allah ya kai shi gida lafiya, ya shiga an ganci, saboda shi ma zai shiga layi in Allah ya yarda cikin wannan.
A ango ne kenan.
Ango ne da yardan Ubangiji.
A Dogon dogo ango. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Dogo ba sa'an yaro ba, dogo kafi ƙarfin yaro a garin Maraban Nyanya a nan jiha ta ma Nasarawa kenan, domin ajinsa da ya zo na fafatawa inda zai fafata dambe da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓara da kenan.
Allah ya kai mu gobe da safe.
Masu kallo.